Wato matsalan mu kuma na wurin jari, wayansu sai kaga kullum a damuwansu shine ba su da jari, ba mu da jari, ai muna son mu yi kaza amma wallahi ba jari ne. Jarin nan fa ba wani mai shi, wallahi kai ne zaka kirkiro wa kanka jari. Wallahi zaka je ne ka nemi wani sana'a ne ka dan yi ka koya, kana dan yi har ka dan samu yan kuɗi, sai kuma ka fara abin da kake so nan wanda ka iya yi sosan har ka haura. Ba wani abin da zaka zauna kawai ka ma mutane ƙarya kawai wai kai wai ba jari ne yasa ba jari. Kai ka je makaranta, manta da makarantar tun da yanzu ka girma, ba riga an wuce wurin. Yanzu jari ma da zaka koyi sana'a ba zaka iya ba, ko wheelbarrow ne ka tura. Kamar yadda na faɗa muku a wani bidiyo na can, wallahi tallahi gadi ne, da gadi na fara, kuma yau Allah ya kai ni inda nake. Me yasa kai ba za ka yi hakan ba? Ka koyi wani abun mana. Wani lokaci mu muke kashe kanmu da wayansu. Kullum kana ba kanka, duk lokacin da ka ce wa kanka ba zan iya ba, to kullum za ka dinga samun hujja ne na kare kanka cewa ba zan iya din ba. Duba da wannan ya tambaye ka kawai sai ka ji yanzu wani ya tambaye ni me, sai ka ji a zuciyanka ka fara cewa ai sai in ce mishi kaza, saboda kullum kai zuciyanka a mace take. Amma idan ka riga ka ce mishi wallahi na iya, to kullum in ka hange shi sai ka ce eh, gashi na mishi ƙarya fa, na iya fa kuma ban iya ba, waye ne iya wannan abu kaza ne? Sai ga kai ƙoƙari ka samu wani, koya mun ya ake yin kaza, wallahi ka ga shikenan ka iya kenan. Saboda me? Ka riga ka yi ƙaryan ka iya. To ko ƙaryan ne ka yi, wallahi in dai har za ka zo ka iya yin daga baya. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu, Allah ya sa kuma ku kasance cikin irin waɗannan mutane. Kar ku zamanto irin waɗannan gayun masu kwanciya yanzu suna neman kuɗin fif ɗaya ne, eh, yahoo ba a samu kawai a je hotel a kwanta ana shaye-shaye kawai, ana tare da 'yan mata, ana badakar, ana duk abin da aka ga dama. Allah ya sa, Allah ya kare mu, Allah ya kare zuri'an mu baki ɗaya, Allah ya sa mu dace.